Fara ko?
Eh, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sakon da gare mu akan wannan alloba da ta shigo muka rasa kan gadanta, duk ta rikita hankalin mutane, kowa da ya rikici. To ita wannan alloba an taɓa yin ta a lokacin baya ko ba a yi ta ba? An yi alloba. Lokacin Sayyidina Umar alloba ta ɓarke ta bala'i. Ita wannan alloba ta ɓarke a wani gari da ake ce mishi a Hamawasi. Wani gari ne tsakanin Uhud, wato Baitul Muqaddas da Ramla gari ne. To lokacin nan bala'i ya afku a cikin alloba. Da alloba ta fara kashe mutane, ta fara masifa. Daga nan sai ta faɗa Siriya, ita ce Sham. Daga Siriya sai ta faɗa Busra. To a lokacin da ta faɗa Busra, ta ta kashe mutane, ta ta kashe mutane. Tunda an ce abin da ta kashe, sai da ta kashe musulmi ma 30,000 ta kashe. A wannan 30,000 a ciki akwai sahabbai, akwai sahabi guda shidda. Daga cikin sahabban wannan da ta kashe wannan alloba akwai Abu Ubaida, lokacin nan shine shugaban Siriya. Ta kashe shi, ta kashe matar shi, ta kashe ɗiyan shi guda biyu. Bayan wannan kuma ta kashe wato wanda ake ce mishi ɗan Jabali, ita ma ta kashe shi, ita wannan alloba. Ta kashe Sufiyanu, an gane ko? Ta kashe Abu Jandala, ta kashe wato Fagalu, an gane ko? Duka wannan sahabbai ne, wato ma'ana mutum shidda ta kashe banda wannan. To a lokacin da shi zai rasu, ainihin abin nan shugaban Siriya da ake ce mishi Abu Ubaida sai wa mutane nasiya. Ya ce nasiyar da zan muku na farko, abin da zan muku faɗa a kan shi, a kan wannan alloba, maganinta zan gaya muku. Me maganinta ya kamata a yi? Ya ce wato inni usikum bi wasiyatin in qabaltumuha lam tazal bi khairin. In na muku nasiya in ku riƙe ba za ku gushe ba da alheri. Idan ku kun yadda wasiyata, billahi da zai ce za ku hallaka. Ya ce na farko abin da zan gaya muku, waƙi mu salata, ku tsaye da sallah cikin jama'a, ku yi ratibi, ku yi juma'a. Ya ce bayan sallar juma'a da sallar ratibi, wa atu zakata, wanda bisa ba da zaka su ba da, wasaumu su yi azumi bayan na farilla na nafila su yi shi, wasaddiqu su yi sadaka, an gane ko? Ya ce su zada zumuncinsu. A lokacin ne musu wannan wasiya da ya ƙare, lokacin da wato ma'ana zai rasu, ciwo ya kai mai tsanani, sai ya kira Ma'azu ɗan Jabali, ya ce ya Ma'azu ɗan Jabali, sallabin nasi, ya sallah da mutane. Lokacin ana allobai tana ta kashe mutane, ta kama shi a hannu. A lokacin nan ya haɗe ya mutu, ya bar wannan sahabi yake wa mutane sallah. Abin da ya sa maka wannan bayanin, saboda masu yin suka akan ka a yi sallah, ka a yi sallah, ka a yi jami'i, ba lokacin wannan ra'ayi ne, ba addini ba ne. Maganin alloba sallah. Sahabin annabi alloba ta abku, sun tattara jama'a sun ce a kula da sallah da azumi kuma a yi jami'i. Yanzu wani mutum ya fito ya ce kar a yi. To wannan malamai na zamani, kuma dama annabi ya makashi a kansu. Annabi ya ce al'ulama'u ummati kal anbiya bani Isra'ila. Malaman al'umma ta masu aiki da ilimi kamar annabawan bani Isra'ila suke. Annabi ya ce al'ulama'u umna'u rusuli. Ya ce su malamai su ne amintattu ga manzannin Allah, amma da sharɗi malam ya kalidu sala'ina, idan ba sun game da saraki ba. In malami ya game da saraki, iskan ke lalace. Tunda in ya zo gun sarauta, abin da sarkin yake so ko shugaban yake so akan shi zai magana, ya ka hadisi, ya ka aya. To saboda haka muke a dukkan musulmi wasiya, wallahi kas su saurari waɗannan jama'a da take ci ai watsi da sallah. Sayyidina Umar a Madina iya da iya rayuwa da ran shi da lahiyar shi, aka yi alwa bai bar sallah da jama'a ba. Abu Ubaida bai bar sallah ba har ya faɗi mutu. Ya bar wato wannan sahabin wannan An gane ko? Shi ma bai bar sallah ba. Saboda haka Ma'azu dan Jabali, duka wannan sahabbai shida duka a wannan alloba suka mutu. Saboda haka jama'a, ka ai wasa da sallah. Wannan shasharatu na shugabanni ayi watsi da shi, ayi banza da shi, ka saurare su. Sallah a cika ta da kyau. Assalamu alaikum.
Masha Allah.